Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarun mako daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan a yanzu kuka lalabo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdulaziz Abdulhadi, nake farin cikin gabatar muku da labaran wannan makon. Da farko ga kanunsu. Dangance da hatsarin da ake yawan samu ta dalilin ƙetare ruwan gulbi a ƙauyen Fisatau, mutanen garin na kira ga gwamnati da ta kawo ɗaukin gina gada. Ɗaya daga cikin magada annabawa, Malam Hamisu ɗan Takasi, ya yi bayani ko menene mauladi albarkacin kamawar watan. CSP Le Reflet, ɗaya daga cikin makarantun boko masu zaman kansu, sun bi umarnin gwamnati game da komawa karatun boko a shekarar bana. Library Alfarma da ke kawo kayan karatun boko ta buɗe reshe a unguwar Ali Ɗan Tsofo Maraɗi.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
Makarantar EPSP mai ba da horo a fannin kiwon lafiya ita ta ɗauki nauyin kawo muku labarun mako daga nan Almansur TV. Yanzu kuma ga labaran ɗaya bayan ɗaya. A wannan lokaci na damuna da ake samun ruwan sama akai-akai, hakan ya sa gulbin Maraɗi ke kawowa wanda har ya bi ta garin Fisatau da ke yankin Gidan Rumji. Yawan hatsarurruka da ake samu da ke rasa rayukan al'umma a yayin ƙetare ruwan da kwale-kwale. Akan haka Almansur TV mun kai ziyara a yankin, ga rahoton da Mansur Sani ya haɗa mana.
Al'ummar ƙauyen Fisatau da ke yankin Gidan Rimji, jihar Maradi, ruwan gulbin da suka gitta ta garinsu na rage masa hamzarin hulɗar jama'a da maƙwabtansu da ke ƙetaren ruwan, abin da ya sa su suke kokawa, musamman ma irin yadda gulbin ke cin mutane kusan 10 a kowace shekara. A wata ziyarar aiki da Almansur TV ta kai a garin na Fisatau, al'ummar garin sun yi tsokaci.
Tun da muka taso da hadama muka dawo na Fisatau Tudu, a taƙaice shekara ta fi 20, duk shekara muna samun matsaloli akan waɗanga ruwa. Suna ci mana mutane, kuma mu cin mutanen nan ba mu shin daɗin shi, ba mu ƙamnar shi, ƴan uwanmu na, ɗiyanmu na, kakanninmu na, ƙannenmu na aka ci akan matsalolin wa'anga ruwa. Lalle muna amfani da ruwa na fadama, muna shauke-shauke muna samu, amma dangance da cin mutanen nan suka yi mana, ran mu ba shi daɗi.
Wanda muka ji a matsala muka ji gaskiya, duk shekara wannan ruwa in sun zo sai mana illa.
Mamuda Dan Malam na cikin masu aikin fito da jirgin ruwa a garin na Fisatau, ya bayyana yadda aikin nasu na fito ke tafiya tare da mafatan nasu.
Kamar masu zuwa kuma 'yan kasuwa ko wajen gaisuwa ko kuma harka ta biki, dole na siya yadda mutum. Kenan kaga in babu jirgin ruwa, kaga babu zumunci. Wanda aka so a ɗauka daidai mutanen da mutum zai iya tafiya da su, kuma daidai mutanen da za ka iya dawowa da su. Duk mun yi gudu, muna ɗaukar mutum takwas, wani bi ma yaran har ma haɗa nika musu. Saboda jirgi ka san komi yake lahiya, kakkan raka yi zuwa. Fata na mu dai wanga aiki da mun ka sa kanmu mu wanye lahiya.
Duk da karuwar da jama'ar ƙauyen na Fisatau ke samu albarkacin waɗannan ruwa, ko da sun janye bayan damina na samun kayayyakin lambu, bai hana shugabannin garin damuwa ba da irin mutanen da gulbin ke ci a duk shekara. Ibrahim Bako, wakilin mai garin Fisatau, ya yi wa dangin waɗanda suka rasa 'yan uwansu jaje sanadin kifewar jirgin ruwa a wannan shekara, sannan ya yi kira da gwamnati da su kawo musu ɗokin gina musu gada ta zamani.
Amfanin da muka ci da su, in sun shiga fadama suna yi mana ambaliya ga fadamunmu, ga gonakinmu. Muna ɗiba dawa, muna ɗiba miyar guro, muna ɗiba tumatir in sun ka jayi. Wannan kaɗan ne daga cikin amfanin wannan ruwa. Kuma ga ta'aziyyar da duka waɗanda abun ya shafa. Ina musu fatan Allah ya kiyaye gaba, kuma kowa ya tsaye da yaron shi in ruwa sun zaka, saboda mi? Saboda irin wagga da ka faruwa ba mu son ta. Duk in dai damuna ta yi, to wannan matsala muna samun ta. Sai mu zama kamar mun shiga kaso, ba mu da wata hanya wadda za mu hita mu ta birni, ko wasu kaya gare mu dole mu bar su na saidawa.
Amma muna fata, muna kira ga gwamnati ta ji kukanmu, ta yi muna gada.
Tare da fatan gwamnati ta ji wannan saƙo don yi wa al'ummar ƙauyen Fisatau gada da za ta ba su damar gudanar da kai komo kamar yadda aka yi wa makwabtansu na tsibirin Gobir. Mansur Sani, Almansur TV.
To daga yanayin damuna za mu komawa a ɓangaren addini. Kamar yadda kuka sani, muna a cikin watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce ma watan Mauladi. Ko menene Mauladi? Akan haka Almansur TV mun tattauna da Malam Hamisu Hassan ɗan Takasi, ya yi mana ƙarin haske.
Abin da ake ce ma maulidi ana nihin abin aihuwa ko wurin aihuwai, shi ake kira maulidi. To kuma a nan in aka zo wajen maulidi, mi ake yi? Farko abin da aka yi buƙata wajen maulidi, a karanta tarihin Annabi Muhammadu, asalin ma'aihwa ne, arman ma'aihwan shi, samun ciki ne, abubuwan mamakin da suka bayyana ga ma'aihuwa ta har zuwa tsawon lokacin da ta yi na ɗaukar kwanukan ciki, irin abin mamakin da ke bayyana gare ta har zuwa ranar aihuwai da abubuwan mamakin da suka bayyana a wurin, har zuwa aihuwa ta yi, har zuwa tasawa ta yi, musamman radda aka iya shi, irin abubuwan mamakin da suka kasance, wanda cewa rana da wata da tarmamu suka sauko suka ba da haske na kusa, kiwaye da karo da dorina a cikin ruwa suna yawo, suna shawagi, suna murna saboda zuwan hiyayyen halitta. Sannan tasawa ce, irin kyawawan ɗabi'u da ya taso da su, ga amana, har ya kai matsayin daidai da kuɗi ka bashi ajiya kulla ga wani abu, yadda ka baya su haka za ka iske su, har ya kai suna ce mai Aminu saboda zamuwa ce mutum mai amana. To wannan a yi bayanin ya ƙoƙansa, arman shi zuwa iyalan shi da duk irin abubuwan da ya aikata rayuwa ta, to shi ne ake karanta a wajen maulidin manzon Allah. Wannan kenan. Kenan abin da ake buƙata ga masu zuwa sauraron maulidin manzon Allah, ana so mutane su nutsu, su ji irin ɗabi'u ne waɗanda suke kyawawan ɗabi'u ga su, ana magana a kansu don a yi koyi da waɗannan ɗabi'un. Dama Allah ya ce ya aiko shi ne don mu yi koyi da shi. To wannan kawu, me yasa ake karanta irin ɗabi'un annabi? To ai da kanshi ya ce: addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. Kula dabtar da 'ya'yanku bisa wasu ɗabi'u cadaddi guda uku. Ɗabi'un nan cadaddi guda uku, na farko kaga sai ya ce san Annabi Muhammadu. San Annabi shine jagora akan dukkanin al'amurra. Mai bi ma wannan san iyalan gida ne. Ba yadda za a yi maulidin Annabi a tashi ba a yi bayanin iyalan gidan shi ba. Da karatun Ƙur'ani, ba yadda za a yi maulidin Annabi a tashi ba a yi karatun Ƙur'ani ba. Kaga wannan hadisi shi kaɗai in aka tsaya gare shi ya isa hujja akan maulidin manzon Allah. To shi yasa ake so ba wai ran maulidi ba ko idi ba ko karama, kullum musulmi ya zamo ma'abucin aikata aikin alheri ne. A maulidin bana abin da ke fatan mu, mu musulmi gaba ɗaya kaf mu taru mu haɗu wajen son Annabi Muhammadu gaba ɗaya, dan ya ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu kankame ga igiya ta addinin musulunci, kada mu rarraba. Ba mu san a wari wani musulmi yana gehe ya ce shi ba ruwa ne da magana Annabi. So muke gaba ɗaya mu tai a tai tare gaba ɗaya a cikin san Annabi, domin in duk irin matsayin da Allah ya baka, wallahi muddin baka samu san Annabi ba a rayuwarka, to gaskiya an yi aiki wanda ba ya da daɗin a ambata shi.
To daga zancen maulidi za mu komawa a ɓangaren karatun boko. Kamar sauran makarantun boko na gwamnati da ma masu zaman kansu na jiha da ƙasa baki ɗaya, CSP Le Reflet mai zaman kanta ta shirya don tunkarar wannan rana ta gobe Litinin 3 ga watan Oktoban 2022. Haruna Ɗan Angu, shugaban makarantar CSP Le Reflet, ya yi ƙarin bayani.
Kayan aiki da ja mun shirya su, saboda manta da mu makaranta ce mai zaman kanta. Duk abin da ya shafi kayan aiki waɗanda ake cewa material didactic da pedagogic, wannan wata guda kamin ma a koma karatu mu mun kammale su mai komi. Bangaren malamai kuma, mu lakwal ce wadda ƙwararrun mushanni ne sun ka haɗa ta, waɗanda sun ka hito daga manyan-manyan makarantu na gwamnati na nan cikin jihar Maradi, ma'ana daga LDB da CS Zaria da CS Bagalam da Jingile.
Kenan ƙwararrun malamai ne su ne sun ka haɗa ta. Kenan ɓangaren mushanni za na tabbatar muku da cewa in akwai abin da ya shiri, to mu mun shiri. Ƙwararren kuzari wanda mun ka ba da na sakamako tun daga BEPC Habak an ka samu uwayen yara wanda sun ka zo sun ka jaddada da ɗiyansu nan za su yi, wasu sun ka zo sun ka kama wuri. Kenan bisan ɗalibai, alhamdulillahi mun samu ɗalibai iya gwalgwado waɗanda sun ishe mu tun yanzu a ranar gobe mu fara ba da karatu. Kenan duk wanda ya kwana da yana da gurin kawo ɗan shi a wannan makaranta mai zaman kanta wadda ake ce masu SP Le Refle, sai ya gaugauta tun wannan sati na rentrée. Kuma muna fatan ya kasance karatu wanda za a yi ya unhwana, kuma Allah ya taimake mu mu samu sakamako mai kyau.
Duka dai a cikin shirye-shiryen komawa karatun boko. Domin tunkarar komawa karatun boko a shekarar bana, Librairie Alfarma wadda ta shahara wurin kawo kayan makaranta ta buɗe sabon reshe a unguwar Ali Ɗan Tsoho. Almansur TV mun kai ziyara a wajen, ga rahoton da muka haɗa muku.
Kamar yadda suka saba a kowace shekara a irin wannan lokacin na komawar karatun boko bayan kammala dogon hutu cewa da bakansa. Librairie Alfarma da suka shahara wurin sai da kayan makaranta da na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur da ma kayan biro sukan tanadi kayan da kuke buƙata a reshen su da ke nan Rampoyan Kwamisariya bisa hanyar Ecole Mission. A ƙoƙarin su na ƙara faranta ma al'ummar birnin Maraɗi har ma da kewaye, Librairie Alfarma sun buɗe wani sabon katafaren wuri a unguwar Ali Ɗan Tsoho bisa hanyar University kafin a kai Plaza. Ko menene wannan sabuwar Librairie Alfarma ta bi ta kumsa? Salifu Iro, daraktan Librairie Alfarma, ya yi wa Almansur TV ƙarin bayani.
Mu da Librairie Alfarma ta bi a nan unguwar Allan Tsoho, nan kusan Plaza. Duk kayan da muke da su can wurin, haka nan ma duka kayan su ne ke da kwai. Duk a shekara muna kawo sabon kaya, musamman ɓangaren na 'yan lakwal. Duka abin da za ka samu nan wurin za ka samu shi can wurin kuma a farashi ɗaya. Alhamdulillah, kamar dai yadda kowa sani, Librairie Alfarma bai kai sai na taɗa Librairie Alfarma, mutane ne ya kamata, kiliyan su ne ya kamata su yi magana. Ɓangaren 'yan lakwal yana da kyau a mai da himma ga karatu.
Da fatan al'umma za su leƙa wannan sabon katafaren waje, Librairie Alfarma ta biyu, domin samun biyan buƙatu a fannin dukkanin wani abin da ya shafi kayan karatu da na biro da na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur. Mansur Sani, Almansur TV.
Idan a yanzu kuka kamo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Makaranta mai zaman kanta ta EPSP mai ba da horon aikin likita ita ce ta ɗauki nauyin kawo maku labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV.
EPSP ta mamaye manyan sassa na ƙasar Nijar waɗanda suka hada da Niamey, Maraɗi, Agadas da kuma Konni. Shin me kuke jira? Ku tuntuɓi EPSP a adireshinsu ko kuma ta lambobin wayar da kuke gani kamar haka.
Nous ne contentons pas d'être bon, mais d'être les meilleurs. Kenan mu muka ce cikin maganar mu, mu ban mu zama mu ce mu iya, ya kamata mu ce mu yi kowa iya.
Duka-duka abin da ya sauka kenan ta fuskar labaran wannan makon. A madadin 'yan uwa abokanin aiki, sunana Abdulaziz Abdulhadi nake cewa bisalam. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.